Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alaƙar Mu, kashi na 22. Bayan sai ya fito daga wanka kuwa shiryawa ya cikin shadda, sannan ya fito falo. A zaune ya samu Nadiya falon shiru ita kaɗai. Kallon ta ya ce, "Ki kunna TV man kika zauna haka?" Ya faɗa yana kunna TV. Kallon shi ta ce, "Ga breakfast can fa momi ta aiko tun ɗazu." Ta faɗa tana nuna mishi. Murmushi ya ce, "Allah sarki, momi bata manta da ɗanta ba. Kamar ta san ina jin yunwa." Ya faɗa yana shafa cikin shi. Murmushi kawai Nadiya ta mishi, kasancewar ta aje komai da za su buƙata. Nan da nan suka je suka karya, duk da a takura Nadiya take. Bayan sun kammala ta gyara wajen. Ta gyara wajen sannan suka koma a falon suka zauna. Ba su daɗe da zama a falon ba aka banko ƙofar falon. Duk a tare suka kalli ƙofar. Ramlat ce ɗauke da jakar kayanta. Kallon su take cike da tsantsan tsana tare da baƙin kishi da yake cin zuciyarta. "Ke Ramlat, me ya kaki gidana?" Kallon shi ce tare taɓe baki ta jajakarta tana karasa shigowa falon. Nadiya da jikinta yake rawa ganin Ramlat ta karaso inda take, sai dai saurin komawa bayan Sef ta ɓuya. Ai kuwa kan Nadiya ce za ta tafko ta da sauri sai ya shiga tsakaninsu. Yana nuna Ramlat ya tsaye ce, "Fita min da gida." "Ba zan fita ba Sef. Aure na da kai mutuka raba, ko me za ka yi ba zan rabu da kai ba. Ke kuma munafuka da kika aure shi baki san wace ce ni ba ko? Baki san hatsarin da nake da shi ba, kika yi ƙoƙarin raba, har kika yi ƙoƙarin rabar mijina. To wallahi sai kin san kin shigo min gida, don masifa zaki fuskanta kala kala." Ta fada tana sake kai mata wawura. Da wani mugun sauri sai ya ɗauke Ramlat da mari wanda ya saka ta zubewa a wajen da mugun rikicewa. Ta ɗauki tsayin da ke talatin kafin ta ɗago ta kalle shi. Ta ce, "Ni kamara Sef ko? Amma da kike yar uban waye da zaki shigo min cikin gida ki ci min mutuncin mata? Ko dan jiya kin ga ban ɗauki wani mataki akan ki ba ne? Wallahi ki gaggawa bace min da gida tun kan ki san wane ne Sef." Ya faɗa da ƙarfi. Nadiya da take tsaye gefe tana hawaye, jikinta sai rawa ke, ta kalli Sef da idanuwansa ya mugun ja. Jijiyoyin kansa sun mimike. Ta ce, "Ka yi haƙuri ya Sef, dan Allah." Ta faɗa hawaye na sake zubowa. Kallonta kawai yake cike da tausayawa. Yarinya da ka ta ji har ta fara fuskantar ƙalubale daga waje daban-daban. San sabi an karɓa sai gani yayi Ramlat ta zuba Nadiya wani abu a jikinta. A lokaci ɗaya ta zube a wajen tamkar gawa. A daidai lokacin kuma Karime ta sallama ta shigo cikin gidan. Wani irin kallo sai yake wa Ramlat wanda shi kanshi bai san ma'anar kallon ba. Kallo ne na tsantsan tsana yake mata. Tunani yake a zuciyarsa irin hukuncin da zai yanke mata. Tsantsar tashin hankali ya hana shi karasa inda Nadiya take yashi a ƙasa, sai kallon Ramlat da take faman jijjiga jiki. Karima da ta tsaya kallon ikon Allah ta ƙaraso da sauri tare da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mene wannan yake faruwa? Ke Ramla, me kika yi mata?" Ta faɗa tana ɗago Nadiya. Ko kallon ta Ramlat ba ta yi ba, tana dai tsaye bata ankara ba sai ji ta sabiya don kota a hannunsa tamkar wata kaza. "Me kika yi wa matata?" Ya faɗa da ƙarfi. Buga kanta da ya da jikin gini ya sa Ramlat sakin wani uban kara da bata shirya fitar shi ba. Tuni kanta ya fashe ya soma jini. Mari ya sakar mata, faɗuwa ta a wajen tare da riƙe gefen fuskarta. Bale so mai da ita tamkar ba mutum ba, shi dai dukanta kawai yake yi ta ko ina domin ran shi ya matuƙar ɓaci. Idanuwansa sun rufe ba sa ganin komai sai wani irin duhu. Da an zari Ramlat ta miƙe tsaye tare da cewa, "Wallahi ka sake taɓa ni sai na yi ajalinka." Ta faɗa tana sake kallon sai tana goge bakinta da yake jini. Hannu ya daga zai mare ta. Karima ta zo da gudu ta shiga tsakanin sa da cewa, "Ka yi haƙuri dan Allah sai dukan ya isa haka. Ba mutuwa fate ba matar taka." Kallon Karima yayi sai kuma ya kan Nadiya da sauri yana girgiza ta. Yana, "Nadiya, ki buɗe ido na, ki buɗe idon ki kalle ni ne please." Numfashi Nadiya ta sauke da ƙarfi tare da cewa, "Sai kaina zai fashe, ka taimake ni." Ta fada tana riƙe kan nata. Ɗaukan ta yi ga baki ɗayan ta ya nufi ɗakin su da ita. Yana faɗin, "Zai daina, za ki samu lafiya yanzu insha Allah." Ya faɗa yana kwantar da ita akan gado. Karima ce ta biyo su ɗakin, kallon ta sai ya ce, "Please ki ba mu waje." Har ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta fasa ta koma baya ta waje. A falo ta samu Ramlat zaune akan kujera tamkar ba ita aka jibga ba. Kallon ta Karima ta taɓe baki ta ce, "O su Ramlat ba zuciya. Tsabar son miji ya miki irin wannan duka amma ba za ki bar gidanki ba." Tabara tana zama akan kujera. Kallon ta Ramlat ta yi ta ce, "Ke Karima, ba ruwanki da ni wallahi.
Idan kika shiga harkata za ki yi nadama. Dariya Karima ce ta ce, me kike takama da shi? Tsafi ko? To bari ki ji. Tun kan ki san ana tsafi a duniya ni nake yi, domin ni nawa cikin jini na yake. A cikin tsafi aka haife ni, saboda haka ƙarya kike kice zaki min wani abu. Kuma ba dafi kika zuba Nadiya ba, bari ki gani yanzu zan yi maganin shi. Idan kika yi wasa zan da miki da shi jikinki. Ta bara tana tsare ta da idanuwanta da babu kyan gani. Shiru Ramlat tana kallon ta, dan har ga Allah ta fara jin tsoron Karime. Tun kallon farko da ta yi mata kuma hakan yana da nasaba da ƙarfin tsafinta ya fi na Ramlat kenan. Gyara zama kawai Ramlat ya ba tare da takula ta ba, ta ci gaba da jijjiga kafarta. Miƙewa Karima ta nufi kicin, kwaf ta ɗauka ta zuba ruwa tare da yin wani abu. Kana gani ka san matsafiya ce. Tun ruwan ya hau tafasa tamkar wanda aka ɗaura a wuta. Sai da ta ɗauki kusan minti 2 a kasan nan ta ɗauki kwaf ɗin ta fito da shi. Sai kuwa yana zaune a bakin gado riƙe da Nadiya, yana tunanin irin taimakon da zai mata. Yana buƙatar samun sauƙin ta a yanzu saboda yau ne yinin auren su. Yan uwa da abokan arziki duk za su zo ganin gidan amarya. To me zai faru idan aka ce musu amaryar ba lafiya? Tabbas yana buƙatar taimako da shawara. Aminansa ne suka faɗo mashi, hakan ya sa ya saurin miƙewa ya fita daga ɗakin ya nufi ɗakinsa domin ɗaukar wayarsa. Yana fita Karima ta shigo da kwafa a hannunta. Ganin ba sai ba ɗakin sai abin ya mata daɗi. Da sauri ta ƙarasa inda Nadiya take. Zama ta a bakin gadon tare da ɗauko kan Nadiya ta saka mata kwaf ɗin a bakinta. Ta ce, ki sha wannan, shi zai cire miki dafin da ta zuba miki. Ruwan Nadiya ta shanye ta duk da bata san na menene ba, don bata fahimci abin da Karima take faɗa ba. Ta je dai tana magana amma bata san me take cewa ba. Bayan ta shanye ruwan, sake kwantar da ita ta miƙe ta fita daga ɗakin da sauri. Tana fita sai bai shigo yana amsa waya, sai da ya gama sannan ya sake zama a bakin gadon. Ya zuba wa Nadiya idanuwa. Zaman sa bai fi da mintuna 2 ba Nadiya ta soma wani irin amai da san ba shi da kyan gani. Amai ne wanda ba za a ce na menene ba, domin abubuwa ne take fitarwa kamar wasu tsutsotsi kala-kala masu tsayi. A tsorace sai yake kallon ama. A hankali ya soma karantuwa da yana tofa Nadiya, ganin yadda take shan wahala wajen ama. Cikin ikon Allah yana soma addu'a ta gama aman baki ɗaya, sai dai kuma a lokacin aman ya zama babu shi a ɗakin. Wajen ta sai koma tamkar ba a yi komai ba. Wani wahalallen bacci ne ya ɗauki Nadiya, sai sauƙi ajiyar zuciya take. Sai da har yanzu a tsorace ke, tabbas abubuwan nan sun soma ɗaure mashi kai. Gyara mata kwanciyar ta ya rufe ta da bargo sannan ya miƙe ya fita da ɗakin. Zuciyarsa na mishi wasu wasan abin da ya gani. Tiris ya tsaya ganin har yanzu Ramlat bata bar gidan ba. Ƙarasawa cikin falon ya tare da cewa, ba za ki bar min gida ba kenan. Ya faɗa yana tsare ta da idanuwa. Ko kallon shi bata ba bare ta tanka mishi. Kallon ta sosai sai bai ke dan ya soma kula da wasu canje-canje daga wajen Ramlat ɗin. Tunawa da bacewa da ta yi jiya da daddare, sai kuma jikinsa ya ƙara sanyi. Matsewa ya tare da ƙarasa gaban ta ya ce, fitar min da gida Ramlat, tun kan ne miki abin da ba za ki taɓa mancewa da ni ba. Ya faɗa yana tattare hannun rigarsa. Karima ce da take zaune ta miƙe ta ce, sai kar ka kula wannan makirar, domin yanzu wannan ba Ramlat ɗin da ka sani da bace. Wannan daban ce, domin komai nata ya canja. A halin da take ciki za ta iya kashe koma waye ba tare da ya dame ta ba. Sannan ai dama Ramlat ba wani damuwa ce da addini ba, bare mu ce tana da imani. To yanzu zuciyarta ta bushe fiye da da. Wallahi za ta kashe Nadiya ba tare da wani abu ya dame ta ba. Saboda haka ka san abin yi tun kan dare ya maka. Ta faɗa tana kallon Ramlat da ta kafe ta da idanuwa. Dariya Karima ta yi ta ce, ki kalle ni da kyau, ni kan babu abin da kika yi saki min. Wata muguwar dariya Ramlat ta fashe da ita wanda sai da ya saka sai rufe kunnensa. Sai da ta mai isar sannan ta ce, tabbas abin da ta faɗa maka gaskiya ne. Domin ni yanzu sarauniya nake, na fi ƙarfin duk wani mutum. Sannan ina da ƙarfin tsafin da zan ruguza rayuwarka da ta matarka da ka aura yanzu. Sai dai kai ba zan hukunta ka ba domin ina son ka. Amma ka sani matarka sai na zama ajalinta. Sannan mahaifiyarka Hajiya Bulki idan bata damu da yata ba, wallahi wallahi sai na kashe ga baki ɗaya yaranta. Duk da na san a yau ɗaya zai mutu sakamakon alƙawarin da ta ɗauka a ƙungiyar su bata cika musu ba. Tana gama faɗin hakan ta fita daga gidan. Tana faɗin, ba zan taɓa barin ku ji daɗin rayuwa ba. Sai da dukkan kanshi yake a kulle ya kalli Karima tamkar wani soko ya ce, Karima, me na ji kunnuwa na suna jiye min? Tsafi waye ya koma matsafi?
Wata ƙungiya Momi ta wa alƙawari. Me na kuna cewa kamar wani za a kashe? Ya jero mata tambayoyin duk a lokaci guda. Zara idanuwa Karima ta fara yi da kama kama, da kyar ta samu ta ce, "A Asiyaf, duk ƙarya ne abin da Ramlat ta faɗa, amma gaskiya ne na cewa Ramlat ta shiga ƙungiyar asiri." Zubewa ya saman kujera tare da ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin masifa Ramlat ta jefa kanta a ciki, tsafi, shirka, ya faɗa yana dafe kanshi. Karima da ta soma haɗa gumi ta ce, "Zan koma gida sai dama Hajiya ce ta turo na akan na zo na gyara muku gida, kuma na ga komai." Ta faɗa tana juya da sauri ta fita daga gidan. Sef da yana dafa da kanshi a zaune ya ɗauki tsawon lokaci a haka. Mubarak ya sallama ya shigo gidan yana kallon Sef. Dafa shi ya a kafara tare da cewa, "Lafiya ɗin, me yake faruwa ne?" Gidan Abba kuwa shirye-shiryen zuwa gidan amare kawai ake, domin duk yawancin waɗanda suka zo bikin gobe gobe da safe za su koma, waɗanda suke cikin gidan ko yau da daddare za su koma gidajensu. Sosai aka haɗa kayan fulawa, aka irin su cake, donut da su cincin da sauransu waɗanda za a kai wa amare. Bayan an gama kallon waɗanda za su je gidan Nadiya, Gwaggon Umma ta ce, "Ni kam da kun yi haƙuri ku bari an jima kwaje gidan Nadiya, saboda kun ga yanda sarkarta take ƙoƙari a kanta. Kar ku je da sassafe nan ta ji babu daɗi." Ta fara tana kallon su. "Gaskiya ne gwaggo, ni ma na yi wannan tunanin, ku bari kawai an jima bayan azahar maji." Duk babu wanda ya musa a cikin sa, hakan ya sa baki ɗaya sauran ma suka fasa zuwa gidan sauran amaran sai bayan azahar kamar yanda aka faɗa. Inna Marija take zaune a ƙofar ɗakin ta, bakin cikin duniya ya ishe ta, tsaki ta zata da cewa, "Auren kwaɗayi, insha Allahu sai an koro yaran nan sun da gida. An ga masu kuɗi sai rawar kafa yake dan a tanɗi abin daɗi, matsiyata." Ta faɗa tana sake jan tsaki. An tasiya da take tsaye kusa da ita ta ce, "Da wa kike wannan maganar taki ne na Mari? Duk wanda ya tsargu da shi nake yin iska, matsiyata. Ke na Mari, ki kiyayi bakin ki, wallahi na rantse da Allah yan sai ne miki duka a cikin gidan nan. Babu abin da ya dame ni, domin ni ba yaya Zainabu bace." Miƙewa tsaye na Mari ce ta ce, "Bismillah Asiya, dan Allah ki zo ki taɓa ni na nuna miki cewar ni uwar maza ba kamar uwar mata nake ba. Zan saka aje har gidanki a cikin ubanki." Bata karasa ba, wani naushi da Asiya ta kaiwa bakin Inna Mari ne hana ta faɗa abin da ta yi niyya. Da sauri ta riƙe bakinta tare da sakin uban iyo. Ta ce, "Wayyo Allah, ta fasa min baki. Wallahi ba zan yarda ba sai na rama." Ta faɗa tana cakun Asiya. Asiya da dama Inna Mari ta tsaya mata a wuya, nan ta hau dukanta tamkar wacce ta samu sa'arta. Kokawa ce ta farke a tsakanin tun mutane ba su ankara ba har suka ankara aka yi kansu aka soma raba su. Wallahi ba zan taɓa yarda ba ni Mari. Wallahi ba zan taɓa yarda ba ni Mari ta bayan gada. Kika saka hannu kika da kako, to wallahi kin jawo wa zuri'ar ku aiki. Domin sai yara na sun ɗau mun fansa. Ta bara tana goge idanta. Yaran kin banza, yaran kin wofi, idan baki turo su ba baki cika yar halak ba wallahi. Tsohuwar banza da wofi wacce bata san darajar kanta ba. Rike Asiya Umma ta ce, "Wake ba za ki shiru ba ne Asiya? Ita din sa'ar ki ce, ko me ta miki, me yasa zaki biye mata, ba za ki ƙyale ta ba?" Wallahi ba zan ƙyale ta ba ya Zainab. Dan ke kina ƙyale ta yasa ta ɗauki rainin duniya ta dora mana, amma ni kan wallahi maganin ta zan yi. Janta Umma ce ba tare da ta sake cewa komai ba suka yi daki. Dan ita har ga Allah bata so hakan ba. Ta so ko me Inna Mari za ta yi a ƙyale ta. Domin ta fi so ta yi taron ta ta gama lafiya. Mutanen da suka taru kuwa sai tofa albarkacin bakin su suke yi. Masu sakawa Asiya albarka kuwa sun fi yawa, domin tunda suka zo auren nan Inna Mari ta bi ta addabe su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.